Matsayinmu da kuma inda Allah ya aje mu. Ba za mu taɓa gajiya ba har kullum da godiya wa masoyanmu masu yi mana addu'a da fatan alkhairi a kowane lokaci, da kuma al'umman da suka dafa mana muka kai matakin da muke da sunan sanannu ba. Zan yi amfani da wannan dama don na faɗi wani abu da na ji ya kasa kwanta mana a zuciyata. Akwai wasu mutane da muke ganin su muhimmai kuma masu daraja, masu girma, masu kima a tare da mu. Mu ɗin nan mawaƙa ne, waƙa kuma asali ta samu tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai mawaƙa waɗanda suke kuma mayar masa da martani idan kafirai sun taɓa shi. Garin wancan magana ta shi wancan ɗan uwa namu, sai wani mutum na ji ya tashi, malami ne, ina ganin girmansa sosai, sai ce ai mawaƙa ba a ba su amana, da su da kare duk ɗaya ne. So can you imagine, ka ɗauke mu ka kai mu layin karnuka, alhalin ka san kai shaida ne a cikin sunna aka haife mu, 'ya'yan Hausawa ne mu, 'ya'yan Musulmi ne mu, mun tashi da al'ada cikin girmamawa da mutuntawa. Sometimes idan kun faɗi wani abu muna jin babu daɗi, iyayenmu suna jin babu daɗi, 'ya'yanmu mun haifa suna jin babu daɗi. So ka auna ka ji, in kai aka gaya wa ya za ka ji? So duk abin da ka san ba zai ma daɗi ba, kai ka karanta ka sani ka kuma gani, an ce ka faɗa wa mutum abin da zai mai daɗi ma sadaka ce. Kuma shi addini ga baki ɗayansa na Musulunci nasiha ne. Idan ka hau mambari ka kama sunana ka zage ni, ba kuma wani littafi da za ka ɗauko ka buɗe ka ce ga inda manzo Allah ya hau mambari ya haka, kuma in an yi magana za ku ce da shi kuke koyi. So ina fatan a kiyaye da irin waɗannan abubuwan, mu san cewa kamar yadda muke ji haka kowa yake ji, in dai da zuciya a ƙarƙashin ƙirji.